Kamar karatunmu na jiya, za a kalmar wa yawma yunadihim ɗin nan guda biyu ce ko? Jiya mun yi wa yawma yunadihim, yau ma kuma ga wata wa yawma yunadihim. Wa zai iya tunanin cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin wa yawma yunadihim ta farko da wa yawma yunadihim ta biyu? Ko kuma a ce wa yawma yunadihim ta farko wani sako take isarwa a ɗan adam? Wa yawma yunadihim na biyu wani sako take isarwa ga ɗan adam? Idan kun kula, ta farko an ce wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Kaga nan babu kenan, babu tauhidi kenan ko? Wannan kuma wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtum mursalin, bai ka amsa wa manzon da Allah ya turo maka. Wa yawma yunadihim ta farko tambaya ce ta sun tabbatar da la ilaha illa Allah. Wa yawma yunadihim ta biyu tambaya ce sun tabbatar da Muhammadu Rasulullah, shine tambaya. Wa yawma yunadihim na farko aina shuraka'iya, aina shuraka'iya alladhina, ina waɗanda aka ababen tarayya gare ni, ina waɗanda suka hana ku tabbatar da la ilaha illallah. Shi kuma wannan wa yawma yunadihim, kuma ban fasara ba. Wa yawma yunadihim kuma har ila ya Rasulullahi ka ambata musu yawma yunadihim, a ranar da za mu kirawo su ranar alkiyama. Fa yaqulu, sai a ce da su, sai Allah ce da su, ma za a jabtumul mursalin, da me kuka amsa wa manzannina, da me kuka amsa wa manzannina? Shin kun gaskata su ko kun ƙaryata su? Kun karɓa abin da na aiko su da shi ko ba karɓa ba? Kun musu biyayya ko ba ku musu biyayya ba? Wannan shi ne tambaya ta biyu. Bayan an musu tambaya ta farko, mun ji abin da Allah ya faɗa, babu la ilaha illallah. To ga tambaya ta biyu shine Muhammadu Rasulullah. Ana Allah ya ce me kuka amsa wa manzannina? Saboda kowace al'umma sai an tambaye ta meye alakarta ga annabin da aka aiko mata shi, meye alakarta da manzon da Allah ya aiko mata. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle Allah ce za mu tambayi waɗanda aka aiko musu, da na aiko kun karɓa? Kuma su ma waɗanda muka aiko ɗin sai mun tambaye su, kun isa? Za a tambayi manzanni, kun isa? Za kuma a tambayi al'ummomi, me kun karɓa? Sun isa muku? Kun karɓa? To shi ne Allah ya ce a wannan ayar abin da take nuna mana, tana nuna mana kan cewa wato bayan gaskata manzannin Allah da abin da suka zo da shi da kuma riko da abin da suka zo da shi, biyayya ga manzan Allah, domin shi ne manzan da Allah ya aiko mana, shi ne manzo na wannan al'umma. Ba za ka taɓa samun hanyar saduwa da Allah ba sai ta hanyarsa. Ba za ka samu saduwa da Allah ba sai ta hanyarsa. Ba za ka yi ibada Allah ya karɓa ba sai irin ibada da ya koya. Shi ne samfurinmu na rayuwa, shi ne shi ya zo mana da addini, shi Allah ya zaɓa a cikin wannan halitta, ya aiko shi da saƙonsa. Kuma in kana so ka san Allah, za ka san Allah ta hanyarsa. Idan kana so ka san me Allah yake so, za ka sani ta hanyarsa. Me Allah baya so, za ka sani ta hanyarsa. Shi yasa wanda ya riƙe manzon Allah to ya riƙe tsira. Shi ko riko da manzon Allah ba abu ne kawai na baki ba, ba abu ne na baki ba kawai. A'a, shi ne ka so shi kai biyayya gare shi. Amma idan kai so shi kai biyayya gare shi, kuskure ne mutum ka yana cewa ai mu addini mu kawai soyayya ce kawai, ma'ana ba za ka yi aiki ba, ba za ka yi manzon Allah ba. Kuskure ne. Ba zai yi kuma a ce za ka yi manzon Allah ba za ka so shi ba, bai kenan kai. Shi yasa galibi Allah cikin Alƙur'ani idan yana kiran mu zuwa biya ga manzon Allah sai dinga amfani ati'u Allah wa ati'u Rasul. Domin ita kalmar ta'a abin da ke nufi shine ma'ana ka so kuma ka bi, ka so shi ka bi shi. Amma ka ce ka so shi ba ka bi shi ba, to abin da shi.
Kenan kan wannan bai ba, kana ruwa har yanzu. Ko ka ce za ka bi shi ba za ka so shi ba, to me kenan kai? Kana ruwa. Ka so shi, ka bi shi. Wannan shi ne. Amma abinda wasu da yawa suke yi, mutum ya ƙi yin, ba zai nemi ilimi ba, me manzon Allah ya yi, me ya ce a yi, me ya ce kada a yi, yayi ibadarsa, yayi kaza, yayi kaza. Mutum ba ruwansa da koyi da manzon Allah, ya ce a shi kawai soyayya manzon Allah kawai ya riƙe. A'a, abin nan nusus na shari'a, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah ba su yi su abin da suka yi nuni shine ka so shi kuma ka bi shi. Za ma za a me ku amsa manzanni? Allah ce fa amiyat alaihim al-anba, sai labarurruka, sai jawabai sun buya gare su, ma'ana babu jawabi. To annaba Allah ce fa amiyat al-anba, tambaya aka yi musu, jawabi anan sai ya buya, babu jawabi domin sun rikice. Wani jawabi za su, saboda ba su karɓa ba, za su ce kuma ba mun ƙaryata su ba su yi faɗa ba. Kamar wannan sun ƙara yin mai rashin kunya kenan ko? To mun karɓa, sun san ba su karɓa ɗin ba. Shine fa'amiyat alaihim al-anba'u, sai jawabi, sai bayani sai ya buya gare su. Daga ilimin balaga ta Alqur'ani, Allah sai ya ce fa'amiyat, ma'ana amiyat, ma'ana sai daga al'ama ne, wato makancewa. Sai aka ista'arar wato makancewa a bisa rashin shiryatarwa, mana ba za su iya shiryatar da wani bayani ba. Ce fa'amiyat shine ake al-istira'a tasrihiyya at-tabi'iyya wajen malaman balaga, malaman harshe. Fa'amiyat alaihim al-anba'u, domin kana iya cewa sai bayani sai ya makance gare su, domin amiyat kamar makanta kenan, kuma na labari sai ya ɓuya gare su, ya kauce gaban su, ba za su iya bayani ba. Fa hum la yatasaalun, kuma su ba za su yi tambayi juna ba, ba wanda zai tambayi juna ce yaya jawabi, saboda suna cikin rudu, saboda sun sakankace, sun tabbacewa Allah sai ya kona su. Ya zubi. Allah ce fa amma man taba, amma kaga wanda ya tuba. Me yasa ka magana tuba? Domin wanda ya tuba ya bar bauta nan Allah, ya zo manzon Allah. Domin a lokacin ana kiransu ne su daina bauta wannan Allah, su tuba, ma'ana su bar wannan bauta wannan Allah. Amma wanda ya tuba wa amana, ya yi imani, me imani? Ya gaskata da abin da manzon Allah ya zo da shi, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai. To kaga bayani ne na su kenan ko, cewa ka so manzon Allah, ka bi manzon Allah. Amma ka za ka riƙe soyayya ba sai ka bi shi ba, wannan ba haka ba ne ba. To kaga abin da ya ce amana, yayi imani, sai kuma ce me? Wa amila salih, ya kuma aiki na ƙwarai. Ya aiki na ƙwarai. Me aiki na ƙwarai? Shine ayyuka na alheri ka yi, ayyuka na sharri ka nisance su, sai ka zauna lafiya. Wa amila salih. To waɗanda suke waɗannan siffofi, ga imani, ga ayyuka na ƙwarai, fa'asa, ya kusanta. Kalmar fa'asa ta zo tana da ma'ana tabbas kenan. Fa'asa, hakika waɗannan an yakunu min al-muflihina, to ya kusan za su kasance daga cikin wato masu samun rabo, masu samun babban rabo. Allah sanya mu daga cikin su. To sai kuma Allah ya ce wa rabbuka, Ubangijinka ya Rasulullah, ya khluqu ma yasha'u, shine yake halittar abin da ya so, wa yakhtaru, kuma shi ke zaɓar wanda ya so. Wannan ibara, Allah shi ke yin halittar abin da ya so, kuma shi zai zaɓa abin da ya so. Allah ya ga dama ya zaɓe ka a mutum, wata halitta kuma ya ga dama ya halicce ta a dabba. Allah ya ga dama ya halicce ka na mutum namiji, Allah ya ga dama ya halicce ki mutum ya mace. Allah ya ga dama ya halicce ka wato ɗan Afirka, ɗan Najeriya ko. Allah kuma ya ga dama ya halicci wani abin da ɗan Amerika ko ɗan Ghana ko ɗan Saudiya ko ɗan ina ne. Shi zai zaɓa, shi yake halitta kuma shi ke yin zaɓe. Wannan bayani Ya zo ne sakamakon abin da wasu daga cikin mutanen Makka suke nuna kamar rashin dace, wai ta yaya za a zaɓi manzon Allah a cewa wai marayan Abu Talib, haka suke cewa, a ce marayan Abu Talib wai shi za a aiko idan manzo a cikinmu, baya ga irin su Walidu, ga irin su wane, ga irin su wane, ga irin su wane. Ma'ana wai su abunsu zaɓen bai yi ba. Tallashi a to wa rabbuka ya khluqu ma yasha. Ai Allah shi ke halitta abin da ya so, wa yakhtaru, kuma shi ke zaɓar wanda ya so. In Allah ya ga dama ya ce wannan shine, ya za ka yi? Ba ma manzanci da annabta ba wanda suke babban matsayi, hatta al'amuran rayuwa haka suke, haka suke. Kuna zaune sai Allah ya je ɗauko wani ita shi ne shugaban ƙasa. Ya za ku? Yana da kirki, ba shi da kirki, ɗan birni ne, ɗan ƙauye ne, yana da ilimi, ba shi da ilimi. Allah ne ke abin da ya so. Allah shi ke zaɓa, wa ya khtaru. Shi Allah ce ma kana lahum li khiyara, zaɓi baya gare su, ba su suke zaɓi ba. Saboda ka abin da suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, dan me yasa ba za a saukar da alqur'anin nan ba a ɗayan manyan mutane guda biyu a cikin garuruwa, a samu babban mutum a garin Makka ko babban mutum a garin Ta'if, a ce shine annabi? Can kamar Mas'udu Sakafi da suke cewa, nan Walidu, suke kawo su mutane, wa a ce duk ba a zaɓe su ba sai marayan Abu Talib. Misali ke cewa to ai Allah ne yake halittar abin da ya so, kuma shi ke zaɓar wanda ya so. Kuma su sun manta, kuma zaɓin da ake yi, su sun fi Allah iya zaɓi ne ma. Kuma an ce Allah iya, kuma su abin da suke dubawa daban, abin da kuma yake shine daidai daban. Kaga lokacin da Allah ya ce inna a da suke cewa wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Karshe da Allah ya tashi ba su jawabi, ba shi ko ne ma ba, sai ce inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. To su ba su gane maza sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi domin ya fi kowa tsarkin zuciya, ya fi kowa tsarkin zuciya, ya fi kowa sanin ya kamata. Kuma dukkanin wata ɗabi'a ta a so mutum sai da Allah ya bashi. Duk wata ɗabi'a da yake sawa a so mutum sai da Allah ya bashi. Duk wata ɗabi'a ko za a sa ba a san mutum, Allah sai da ya sa manzon Allah baya tare da wannan. Kuma ɗabi'a ta so ɗin wanda ake so, so ɗin wanda yake kan daidai ko ba wanda yake kan daidai ba. Ma'ana ana son mutum don kyawawan halinsa, to annabi ya fi kowa kyan halaye. Ana son mutum saboda kyan da Allah ya masa, surar jikinsa, annabi kyakkyawa ne. Ana son mutum saboda nasabarsa, to yana da kyan nasaba. Duk wata ɗabi'a da ake son mutum da ita ya fi kowa. To amma su da yake ba su ma iya, ba su ma da kan gado wurin lissafi, suna ganin a'a, su abu da suke dubawa, tun da shi maraya ne, kuma shi ba shi da kuɗi, kuma shi bai kaza ba, saboda haka ba shi ya kamata a ce ba. To shi na Allah ya ce to ba ma su ki amsa wannan lissafin ba, ai Allah shi ke za halitta kuma shi ke zaɓa. Wanda kuma ya ce shi zai yi zaɓi, sai je ya halittar magani, shi ne ma sakamakon shi ke. To ka gani, a to ai ko kai ne yanzu, bari a ɗan adam ma kawai, a ce kai ne kana da kuɗinka, sai ka zo kana rabawa, sai ka ce wane a bashi kaza, wane a bashi kaza. So ne ce a dan me isa za ka zo ka ba wane kaza ba ka ba wane kaza ba? Sai ce kuɗinka ne. Ai shi kenan ko wannan amsa ta yi, ce kuɗinka ne, a kai ma ka je ka ba da kuɗinka mana, ba na ba ne ba. To kai yake da kuɗi ne, ko kuma kana da kuɗin ka, sai ce a raba za ka yi, a ga yadda za ka raba. Sai ka ce a ce a kaza za ka yi, wani shi ya kamata ka bawa. Kai kuma mai kuɗi kana ganin ba shi ya dace ba, suka ce a wani zan bawa. In ya takura ma, sai ce kuɗin ka ne, yawwa, a gani. To kai ma ɗan adam kenan. To balantana Rabbul Izzati, a ce wai Allah shi za a ce wai ga wanda ya kamata ya aiko manzo ba wanda zai aiko ba. Kaga ba su da.
Ai zaɓi baya gare su. Subhanallah, sarki ya tabbata ga Ubangiji. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikuna, ga abin da suke hada tarayya gare shi. Ma'ana Allah ya tsarkaka, Allah kuma ya fi ƙarfin wani ya masa jayayya a cikin mulkin nan nasa, wani ya masa jayayya a cikin zaɓin nan nasa. Allah ya fi ƙarfin wannan. Ma'ana Ubangiji Allah da ya halicci abin da ya so, yana halittar abin da ya so daga cikin halittarsa, yana zaɓar wanda ya so a cikin halittarsa ya bashi annabta, kuma zaɓi nasa ne shi kaɗai, domin shi ne ya fi kowa sanin me ya halitta ɗin, kuma shi ya fi kowa sanin me ya kamata ɗin. Allah ce wa rabbuka, Ubangijinka ya Rasulallah, ya alamu ma tukinnu suduruhum, ya san abin da zukatansu suke boyewa, abin da kirazansu suke boyewa, Allah ya sani. Wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyana, da kafirci da kiyayya da suke maka, da abin da suke na cikin zukatansu Allah ya sani. Abin da suke bayyanawa na suka a harshen nan nasu, shi ma Allah ya sani. Wa huwa Allah, shine Allah, la ilaha illa wa huwa Allah, shine Allah, la ilaha illa hu, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, kuma ke yabo da godiya ta tabbata gare shi fil ula a duniya, wal akhirah da lahira. Ko ka ce yabo da jinjina sun tabbata gare shi a farkon lamari da ƙarshen lamari, ko fil ula a duniya, wal akhirah da lahira. Wala hukum, zartar da hukunci yana gare shi. Wa ilayhi turja'una, kuma gare shi za a mai da ku. Allah